Nufin ba ni da hankali ne? Ban isa na yi miki magana ba?
A'a, ba haka nake nufi ba mama. Amma ke ma kina wuce gona da iri.
Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi. A wani gari mai cike da natsuwa mai suna Ayala, an yi wasu ma'aurata, Saratu da Habibu. Saratu da Habibu shekararsu 2 da aure, kuma suna zaune cikin farin ciki. Rayuwar Saratu ta kasance cike da soyayya da zaman lafiya, ba hayaniya, ba ta da ganin ido, tana da kyautatawa daidai gwargwado. Habibu yana aiki a banki, yayin da Saratu take kula da gida. Amma wata rana komai ya sauya a tsakaninsu. Habibu ya dawo gida wata rana da murmushi a kan fuskarsa yake cewa, "Saratu, ina so in faɗa miki cewa Mama za ta dawo gidan nan da zama na ɗan wani lokaci." Saratu ta saka cokali a cikin abinci kenan za ta sa a baki, amma sai wannan magana ta dakatar da ita na ɗan wani lokaci. Tana ƙoƙari ta yi murmushi a kan fuskarta ta ce, "To babu komai Habibu, Allah ya kawo ta lafiya." Saboda ta san cewa Habibu shi kaɗai mamarsa ta mallaka, don haka ba ta da wani wajen zuwa da ya wuce gurin ɗan nata. Bayan kwana 3, Mama ta iso wannan gari da manyan jakunkunanta guda biyu. Da fuska a sake Saratu ta tarbe ta, ta durƙusa domin gaishe ta. Mama ta dube ta ta ce, "Ba gaisuwarki nake buƙata ba, don haka ki bar ni in huta." Saratu bata ji komai a ranta ba, ta ɗauki kayan cikin ruɗani da sanyin jiki ta kai wa Mama ɗakin da za ta sauka. Wannan dare Mama tana zaune a falon gidan ta ce da babbar murya, "Habibu, an yi shekaru 2 babu ɗa a cikin wannan gida. Kada ka gaya min wannan yarinyar ba ta haihuwa." Saratu tana kicin, hannayenta suna ta rawa domin ta yi ta kammala aikin da take yi ta kawo wa Inna abinci. Habibu ya riƙe baki saboda baya so matarsa Saratu ta ji abin da mahaifiyarsa ke faɗa. Ya ce, "Kada ki damu Mama, Saratu ba juya ba ce, kawai dai lokaci ne bai yi ba." Washegari Saratu ta shirya karin kumallo ta kawo wa Inna abin da ta san tana so, wato ƙosai da kunun gyaɗa. Mama ta kalle ta ta ce, "Ni fa ba abincinki nake buƙata ba, sannan a garinmu ba haka suruka take tarbar surukarta ba. Koyaushe idan za su yi abinci sukan kawo ne da nama, haka mazajensu suke ba su abinci da nama, amma ke kin kawo min abinci babu nama. Wataƙila wannan dalilin ne ya sanya har yanzu baki haihu ba." Saratu ta bar wajen a hankali ba tare da ta ba wa Mama amsa ba, ta koma kicin. Bata ji daɗin abin da ta faɗa mata ba, amma sai bata saka tunanin a zuciyarta ba. Da yamma tana zaune a kan gado tana kallon fuskarta a madubi, ta ce a ranta, "Na sani insha Allahu Mama ba za ta ci nasara ba, ba za ta ɓata mana zamana ni da mijina ba. Don haka ni ma daga yau zan canza ba tare da ta sani ba." Ta fara ba wa Mama kulawa ta musamman wadda da ba ta ba ta irinta a zahiri, amma a bayan wannan abu akwai abin da take saƙawa a ranta. Wata rana Habibu ya dawo gida, Saratu ta tarbe shi da abinci wanda ya fi so. Mama ta kalle ta ta ce, "Lallai yau akwai abin da kike shiryawa." Wannan dare ya yi daidai da farin cikin Habibu, ya samu kulawa ta musamman a wajen Saratu. Haka kuma Saratu ta ci gaba da ba wa Mama kulawa ta musamman wadda da ba ta ba ta irinta. Abin ya matuƙar ba wa Mama mamaki, amma sai dai bata ce komai ba. Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi. Daga wannan dare Habibu ya fara canzawa, shi ma ya ci gaba da bata kulawa da mamarsa ta musamman. Mama ta lura da canjin, ta zargi Saratu akan tana kitsa wani abu ne, sai dai ba ta da makamar da za ta kama domin hukunta Saratu. Washegari Mama ta gaya wa Habibu, "Na ga alamar Saratu tana ɓoye wani abu a ranta." Habibu ya ce, "Babu abin da take ɓoyewa Mama." Wata rana da yamma Saratu tana ta kuka sakamakon munanan maganganun da Mama ta gaya mata akan rashin haihuwa. Habibu ya dawo ya tarar da ita. Ya tambaye ta me yasa take yin kuka. Saratu ta ce, ina daraja mahaifiyarka, ina ba ta kulawa ta musamman, amma ta kasa sona. Kullum zagina take yi saboda ban haihu ba. Mama tana jin su daga falo, ta taso ta taho ta ƙare mata zagi sosai, sannan ta ci mutuncinta, ta ce idan har tana son zaman lafiya dole ne ta haihu. Saratu bata yi jayayya da ita ba, haka ta zauna ta ci gaba da kula da mijinta da kuma uwar mijinta ta, duk da duk abin da take mata ba ta gani. Wata Lahadi da safe Mama ta bi su zuwa coci, tana zaune a kusa da Saratu tana ta murmushi domin yau za a yi musu addu'a ta musamman a kan rashin haihuwarsu. An yi addu'a sosai yayin da fasto ɗinsu ya yi musu addu'a ta musamman a kan haihuwa, ya ce Allah zai albarkace ku kuma za ku samu ɗa. Lokacin da limamin ya yi musu addu'a, iyalin sun ji matuƙar daɗi da farin ciki. Mama ta sa a ranta cewar wannan addu'a ba ta karɓu ba, domin ko Saratu juya ce ba za ta taɓa haihuwa ba. Don haka a cikin mutane ta finciko ta ta kama zaginta, tana ce mata ita juya ce ba za ta taɓa haihuwa ba. Mutane sun yi Allah wadai da abin da Mama ta yi, don haka Saratu suka koma gida da Habibu da Mama cikin baƙin ciki da takaici. Wannan dare Mama ta kira Saratu da shaiɗaniya mara mutunci wadda ba ta da albarka. Saratu ta amsa dukkanin abin da Mama ta kira ta da shi, sannan ta ci gaba da mata biyayya ba tare da nuna gazawa ba. Maƙwabta sun gane halin da Saratu take ciki na ƙunci saboda zuwan uwan mijinta. Hakan ya sa suka dinga zuwa cikin gidan domin ba wa Mama shawara. Amma Mama sai ta zage su tas ta ce musu sun zo mata munafunci. Daga wannan lokaci kowa ya daina zuwa gidan, suka ci gaba da zuba musu ido akan abin da yake faruwa a gidan. Wata rana Habibu ya dawo gida da wani abun mamaki, babban hotonsa da na Saratu da suka yi a ranar aurensu, ya rataye shi a falo yana kallo cikin jin daɗi. Lokacin da Mama ta ga hoton ta sa rigima da masifa akan cewar me yasa ba a sa ta a tsakiyar hoton ba. Habibu ya ce, haba Mama, wannan hotonmu ne na ranar aure, ai ba na mahaifiya ba ne. Saratu da ni mu ne muka cancanta mu fito a hoton. Ai ko Mama ta sa kuka tana cewa sai ka ce ni ba mahaifiyarka ba ce, shi ne za ka min wannan ɗibar albarka. Haka dai ya rarrashe ta ya ba ta haƙuri. Wata rana da daddare, haka Saratu ta yi ta rayuwa a cikin gidan ba tare da jin daɗi ba. Bayan wasu makonni, Saratu ta tashi da wani matsanancin ciwo. Haka aka yi ta fama tsawon kwanaki, amma ciwo ya ƙi ƙarewa. Habibu ya ɗauke ta ya kai ta asibiti domin a duba lafiyarta. Bayan gwaje-gwaje da aka yi, likita ya tabbatar da cewa Saratu tana da ciki. Ya yi musu barka sannan ya taya su murna. Idanu Habibu ya buɗe sosai yana ƙara tabbatar da abin da likitan yake faɗa masa. Lokacin da suka koma gida, Mama tana zaune a falo. A lokacin da ta fuskance su, ta samu labarin abin da suka gaya mata. Don haka ta yi murna sosai ta rungume Saratu ta ce, ni fa ba ƙin ki nake ba, kawai ina so ki haihu ne, ba don bana ƙaunar ki nake miki duk abin da nake miki ba. Wannan abun farin ciki ne, kuma daga yau za mu zauna lafiya ni da ke. Bayan kwana 3 da labarin, Mama ta tattara kaya, Saratu ta taya ta, ta ce ba za ta zauna ba, za ta koma ƙauye. Za ta je domin ta faɗa wa kowa abin da yake faruwa, ba sai an haihu a sani ba. Zan dawo kafin watan haihuwa. Saratu ta yi murna sosai, Mama ta riƙe hannayenta ta ce, na gode da haƙurinki da kirkinki, na san ba zan samu suruka wadda ta fi ki ba. Allah ya miki albarka Saratu. Yayin da suke zuwa domin raka ta tasha, Mama tana taiwa Saratu godiya, tana mata maganganu masu daɗi da yadda ta dinga mata girki mai daɗi tana ci. Na yi alfahari da samun ki a matsayin suruka, Allah ya sauke ki lafiya. A tashar ma haka ta rungume ta, sannan suka rabu cikin farin ciki tana ɗaga musu hannu har motarsu ta tafi. Tun daga wannan rana farin ciki ya wanzu a gidan Saratu har lokacin da ta sauka lafiya ta haifi yaronta lafiyayye. Habibu ya yi matuƙar murna da farin ciki. Haka mahaifiyarsa ta gayyato 'yan uwa da abokan arziki, sun yi farin ciki sosai an taya murna. Saratu ta samu nutsuwa a gidan mijinta tare da yaron da ta haifa.
Darasin da labarin yake koyar mana: A cikin gidaje da yawa, ba a yaƙi da hannu ko da babbar murya. Wani lokaci ana yaƙi da shiru, da hikima, da haƙuri, da ladabi. Wannan ladabi yana tuna mana cewa ba kowace mace take iya yin shiru ba tare da ta rama abin da aka yi mata ba. Wani girman kai soyayya fiye da girma. Wani lokacin nuna soyayya ya fi nuna girman kai, domin kuwa ba abin da girman kai yake jawowa face cigaba da samun saɓani. Saratu ba ta yi ihu ga surukarta ba, ta bi ta sau da ƙafa, a ƙarshe kuma ta ci ribar yin hakan.